'Yan ta'adda sun mamaye kan TikTok suna sha'aninsu. Duk abin da mutum zai faɗa akan yadda 'yan ta'adda a arewacin Najeriya suke cin karensu ba babbaka, to bai faɗi komai ba. Domin kuwa abin nasu ya wuce gona da iri, ya wuce lissafi, ya wuce tunanin mai tunani. Sun samu sakewa, sun samu ɗaurin gindi, sun samu duk abin da suke buƙata. Su kashe wanda suke so, su wulaƙanta wanda suke so, su tozarta wanda suke so, kuma a duk lokacin da suke so, ba wanda ya isa ya hana su. Wannan abu da ke faruwa na rashin tsaro musamman arewacin Najeriya ya fusata fitaccen sojan nan, wato Adam Ashaka, wanda ya ce inda a ce a kudancin Najeriya ake wannan kashe-kashen, ba za a kai waɗannan tarin shekarun ana yi ba. Wato da tuni an ƙarƙare matsalar, an kawo ta. Amma saboda 'yan arewacin Najeriya ake kashewa, su kuma har yanzu 'yan arewan sun kasa farkawa daga bacci. Shi yasa har yanzu ake ta kashe su. Kuma ba za a daina kashe 'yan arewacin Najeriya ba har sai lokacin da suka farka daga bacci.
Wannan matsala na bandit da ba arewa yake faruwa ba da ya kare. Kuna nufin da Yorubawa ake kashewa za su yadda ai shekara da shekaru ana kashewa? Amma yan arewa ku ne sarakanenku ba su damu da ku ba, ba za kishin ku. Malamanku na addini manya-manya ba su dame da ku ba, ba za kishin ku. Sarakanenku na gargajiya ba za kishin ku, manyan 'yan siyasa ba za kishin ku. Abun da yake gaban su a ba su kuɗi, ana ba wa malaman addini kuɗi, ana ba wa fastoci kuɗi, ana ba wa sarakunan gargajiya kuɗi, a ba wa manyan 'yan siyasan ku kuɗi a kashe ku, kuma su ce ku zaɓi waɗanda suke kashe ku, saboda ku dabbobi ne, ba ku san me kuke yi ba. Wannan 2027 election yaƙi ne tsakanin 'yan Najeriya da gwamnatin APC. In dai APC, Buhari ya yi shekara 8, a lokacin ma Buhari bandit suka zo. Buhari ya yi shekara 8 bai yaƙi 'yan ta'adda ba, sannan Tinubu ya zo shekara 4 bai yaƙe su ba, shekara 12. Kuma ku ce a ƙara bashi dama, daman uwarku don uwarku, shegu tsinannu, ba za a bashi daman ba. Idan Tinubu bai yaƙi bandit ba, no second time for Tinubu. Wannan matsiyatan 'yan siyasa kuke biyewa, matsiyata 'yan APC, Allah ya tsine wa APC albarka, shegu tsinannu. Wallahi nake gaya muku, an ɗibi mutum 50 da wani abu, kullum ɗiba mutane ake a ƙasar nan. Yanzu ko a huduban juma'a ba kuna ji malamai suna huduba akan insecurity? An kashe tun ma ana magana har an daina, yanzu an kashe mutane ma ba a magana. Sai dai a ɗan yi magana kwana biyu a Facebook, magana ya ƙare. Abu ma has become continuous process, kullum kashe ɗan arewa ake. Ran ɗan arewa ne fa bai da kima, bari in gaya muku. Ran ɗan arewa shine bai da kima. Na rantse da Allah da inyamurai ko Yarbawa ake kashewa da yanzu an gama da wayannan tsinannun. Amma ku duba wayannan gwamnonin APC su 22, Allah ya tsine muku albarka, shegu tsinannu. Wai gaba ɗaya sun yi backing ɗin Tinubu ya ci gaba. Abinda gwamnonin APC suke nuna muku, sun yadda a ci gaba da kashe ku 'yan arewa, sun yadda ku zauna a cikin yunwa, a cikin talauci. Wannan gwamnoni 22 da suka yi backing ɗin Tinubu, abinda suke nuna muku kenan. Saboda haka duk matsiyatan gwamnonin da suka yi backing ɗin Tinubu dukkansu, duk wanda ya nemi senator daga cikinsu, ku kada matsiyata, kar ku ƙara zaɓen su. Wayan arewa yaushe za mu waye ne? Yaushe za mu waye 'yan arewa? Wannan matsiyatan gwamnonin APC, duk wanda ya nemi senator a cikinsu, ku kada matsiyaci. Ku zaɓi wata party. Shi yasa ina addu'a wannan ADC haɗaka da ake yi tsakanin su Atiku da Allah Ubangiji ya tabbatar da wannan haɗakan. A canja wata gwamnati mu ga ko za mu samu masu tausayin mu.
Tabbas 'yan ta'adda sun samu cikakken goyon baya da ɗaurin gindi a arewacin Najeriya. Domin kuwa yanda kowa yake hawa kan TikTok ya posting bidiyon shi, wato ya wallafa bidiyon shi, har ma kuma ya shirin kai tsaye da ake yi, wato live program. Haka su ma yanzu 'yan ta'adda suke yi akan TikTok. Su yi bidiyon su a lokacin da suke so, su wallafa shi a lokacin da suke so, su kuma fito su yi shirin kai tsaye, wato live program, yanda kowa yake yi. A halin yanzu a arewacin Najeriya, da masu ilimi da marasa ilimi, kowa ya gamsu ya ƙarfafa zarginsa a kan cewa akwai masu ɗaukar nauyin 'yan ta'adda. Wato kowa yanzu ya ƙarfafa zarginsa akan cewa duk ta'addancin da ake yi a arewacin Najeriya akwai sa hannu da yadda da kuma amincewar wasu manya masu faɗa aji kuma 'yan arewacin Najeriya, waɗanda kuma ba sa ƙauna, ba sa so wannan ta'addanci ya zo ƙarshe, domin su kashe mutane shine hanyar samun kuɗinsu kuma shine hanyar walwalarsu. Haƙiƙa inda a ce 'yan ta'adda na arewacin Najeriya ba ɗaukar nauyinsu ake ba, a ce su ne suke ɗaukar nauyin kansu kuma su ne suke kula da kansu, da yanzu an kawo ƙarshensu, an ƙarƙare su, sun zama tarihi. Domin kuwa duk mai hankali da tunani da sanin ya kamata Ya san cewa ba su gagari sojin Najeriya ba. Domin kuwa duk 'yan ta'addan arewacin Najeriya gaba ɗayansu idan an tattara su ba lallai su kai ko kusa da rabin sojojin Najeriya ba. Sojin Najeriya sun fi su yawa, sun fi su iya yaƙi, sun kuma fi su sanin makamar aiki. Akwai wata magana mai muhimmanci da ya kamata kowa ya saurare ta yanzu daga bakin sojan Najeriya Adam Ashaka, wanda ya ba da labarin dawowarsa shi da matarsa da kuma 'yarsa daga Legas zuwa jihar Kano, wanda suka hau irin doguwar motar nan da matafiya ke hawa. A kan hanyar ne kuma suka yi kacibis suka yi arangama da 'yan ta'adda, amma Allah ya tseratar da su.
Kuma wanda ma suke ɗaukar nauyin 'yan ta'addan nan an san su, suna daga cikin 'yan siyasa. Na sha faɗa, Murtala Asada ya ce Bello Matawalle yana sponsor 'yan bandit, in ƙarya ne a kai shi kotu. Me yasa ba kai shi kotu ya kawo hujja ba? Me yasa? Wanda ake zargi da ɗaukar nauyin 'yan ta'adda wai an bashi wai shi ne ministan tsaro. Ya ta ɗiban ma makamai yana basu a cigaba da kashe jama'a kenan. Duk duniya ba ƙasan da ta tara tsinannun 'yan siyasa, Allah ya tsine muku albarka irin 'yan siyasan Najeriya wayanda suke ɗaukar nauyin bandit, shegu tsinannu. Wata irin ƙasa ce wannan? Wannan bandit ɗin na rantsi da Allah da halicce ni, gwamnatin Najeriya bata ga daman su kare bane. Amar wayansu dabbobi jahilai ha suna live a TikTok, bandit yana live a TikTok. Bandit yana live a TikTok. Nnamdi Kanu da yake gwamnati siyasar ku yake taɓa lokacin Buhari har ƙasar waje aka je aka kamo shi. He bandit da suna Najeriya za ku ci an kasa kamo su. Wannan matsiyacin ministan tsaro Matawalle kawai da wannan mahaukacin ana ta mishi Badaru su sa kaki wai za mu je mu yaƙi 'yan Boko Haram waye wa ya faɗi magana ya fi sau 100 nawa. Shi za a zo 'yan Najeriya ma sun daina yarda da maganar su, duk abin da za su faɗa an san ƙarya suke yi. Amma lokacin da Matawalle ya sa wani kaki ya zana mutane kuri wai za su je ba za su bar Zamfara ba sai sun kama Turji yawa, ko kwana uku ba su da suka bar Zamfara suka dawo Abuja, ya zo Abuja banda zina da 'yan mata ba su da aiki. Na rantse da Allah ya kun yi mummunan ƙarshe. Mutane wajen 50 na ce muku wai an ɗauka an shiga da su jeji yadda ka san babu gwamnati a wannan ƙasar. Me amfanin ku ba za ku iya kare rayukan jama'a ba? 'Yan Najeriya fa yanzu ba ku yi satin kuɗin an yadda abinda faɗan Najeriya ne yake nema kawai wanda zai zama shugaba ya bar shi ya rayu da ransa kawai yake nema fa. Kun sace dukiyar al'umma, kun ƙara kuɗin haraji na kome, data, kiran waya, cajin banki, komai kun ƙara. Kun sace kuɗin, bayan sace kuɗin kun ciyo bashi da wanda za a haifa nan da shekara 50 wannan bashin da ko ciwon ya yi affecting ɗin shi. Duk da haka fa 'yan Najeriya wannan bai dame su ba. Kawai ku tsare musu rayukansu su ci abinci ko mara kyau ne su rayu, amma wannan ma ya gagara. Da muna dawa a mota, yarinya wata yarinya 'yar Zamfara, ina zaune a nan, matana tana zaune a nan, abun da yarinya nan take gaya mana, ta ce 'yar Zamfara ce ta sauka a Zaria. Billahi lazi la ilaha illa huwa, yarinyar nan take gaya mana cewa a gabanta aka harbe mahaifiyarta. Ta ce 'yan badi sun kama su a Zamfara suka biya kuɗin fansa naira miliyan 1 dubu ɗari biyar biyar. Sannan sanda aka zo sake su, 'yan bindiga suka sa bindiga suka harbe mahaifiyarta a gabanta. Suka ce mahaifiyarta musu rashin kunya, ta musu taurin kai kafin a kawo kuɗin. Suka harbe mahaifiyarta a gabanta.